To jama'a, assalamu alaikum. A yunƙurin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano na ganin cewa ta wayar da kan al'umma musamman akan yadda za a shigar da ƙorafe-ƙorafe akan 'yan sanda in sun yi muku abin da ba daidai ba. To yanzu haka dai an fara fita domin ganin cewa an wayar da kan al'umma wurare daban-daban kamar kasuwanni, tashoshin mota da sauransu, domin ganin cewa mun wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi haƙƙinsu da kuma idan wani jami'in tsaro na ɗan sanda ya yi musu ba daidai ba. Wannan zagaye an fara shi ne na kwana 2, ranar 21 ga wata da ranar 22 ga wannan wata na uku na wannan shekara ta 2024. Rundunar 'yan sanda ta yi wannan duba ne na ganin yadda mutane da yawa wasu suna da ƙorafi akan 'yan sanda ko yadda 'yan sanda suke aiki, amma babu hanyar da za su kai wato wannan rahoto. Wannan ce yasa aka fita domin ganin cewa an gana da al'umma, 'yan kasuwa, masu ababen hawa, motoci da kuma wato waɗanda suke a cikin gari. Wannan ya biyo bayan ganin cewa mun ƙara tsaftace aikinmu da kuma tabbatar muku da cewa komai muna yin shi bisa ƙa'ida da gaskiya da riƙon amana da kuma ɗaukar mataki ga duk wani jami'in mu da ya yi ba daidai ba. Kuma wannan kamar yadda ya biyo bayan shi kansa tsare-tsare na aiki da mai girma babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM, ya ba da umarnin ganin cewa an tabbatar da aiki na ƙwarai. Domin ƙara wannan gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma da kuma ƙara wayar da kan al'umma ganin cewa sun san haƙƙinsu, kuma idan an yi musu ba daidai ba su san hanyoyin da ya kamata su bi domin shigar da ƙorafi. Wannan ne ya biyo dalilin fita wannan ziyara da aka dinga yi. Kuma a wannan ziyara da aka fita an ilimantar da mutane yadda za su shigar da wato ƙorafe-ƙorafe akan jami'an 'yan sanda, kai in ma wani abu aka yi musu yadda za su shigar da ƙorafi. Sannan kuma in ana neman taimakon gaggawa an sanar da su hanyoyin da ya kamata wato don ganin cewa wato sun bi domin su shigar da wannan ƙorafe-ƙorafe nasu ko kuma sanar da 'yan sanda abin da yake faruwa. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Hussaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka wa laƙabi da fada da cikawa, ya yi kira ga al'ummar jihar Kano akan cewa su yi amfani da wannan dama domin ganin cewa sun ba mu rahotanni, kama daga rahotannin abubuwan da zai taimaki tsaro na jihar Kano da kuma rahotanni da bayanai in an yi musu ba daidai ba ko sun ga ana aikin ɗan sanda a jihar Kano ba daidai ba, domin ganin cewa an yi wa tufkar hanci, an yi gyara yadda ya kamata domin ci gaba da samun ingantaccen tsaro a wannan jiha da kuma ƙara gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Wannan fita da aka dinga yi wanda aka shiga waɗansu kasuwanni a cikin jihar Kano, wanda ya kama daga kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kwari, kasuwar Singa da Malam Ƙato, da kuma tashoshin mota da aka je kamar tashar Unguwa Uku da Kano Line da filin fakin, an je ne domin ganin cewa an raba mutane su san hanyoyin da ya kamata na shigar da ƙorafi, sannan kuma hanyoyin da ya kamata na neman taimakon gaggawa, sannan kuma su san hanyoyin da ya kamata idan sun ga wani jami'i ya yi musu ba daidai ba yadda za su kai ƙorafi a kansa da kuma wato ɗaukar matakin da ya kamata. Wanda a fita da aka yi, al'ummar da aka samu sun ji daɗin wannan ziyara da aka kai musu kuma sun yi godiya na ganin cewa yanzu sun samu hanyoyin da ya kamata da su ma kansu za su taimaki tsaro kuma su taimaki kansu in sun ga abin da ba shi ba ne. A saboda haka za mu ci gaba da yin aiki ba dare ba rana insha Allahu da gaskiya da riƙon amana domin tabbatar da cewa an ci gaba da samun ingantaccen tsaro a jihar Kano. Kuma duk wani wanda zai ɓata mana aiki wani wake ɗaya, to fa ba za mu bar shi ba, za mu ɗauki matakin da ya kamata a kan shi. Za a iya kiran mu ta lambobi kamar haka in ana neman taimakon gaggawa. Akwai 08032419754, akwai 08123821575, sai 09029292926. Sannan kuma idan mutum yana da ƙorafi akan jami'anmu na 'yan sanda zai iya kira waɗannan lambobi domin ya shigar da ƙorafinsa. Akwai 09134558533, sai kuma 08115657624. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Hussaini Gumel.